A yanzu yanzu ɗan majalisa a ƙasar Iran ya ambato tsohon jawabin tsohon shugaban ƙasar Rasha Medvedev, wanda ya ayyana jawabin a matsayin wata kyakkyawar alaƙa da ke nuna yiwuwar ƙulla alaƙar nukiliya tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Rasha. Rahotanni sun bayyana cewa a cikin ranar Litinin ɗin da muka yi bankwana da ita, wani wanda ya kasance ɗan majalisa a ƙasar Iran ya ambato tsohon jawabin tsohon shugaban ƙasar Rasha kuma wanda ya kasance mataimakin shugaban ƙasa Putin na yanzu, wato Medvedev, wanda ya bayyana cewa ƙasar ta Rasha ka iya taimakawa, ko kuma ya bayyana cewa ƙofa tana buɗe akan waɗansu ƙasashe za su iya taimakawa da ƙasar Iran makamashi ko kuma gundarin makamin nukiliya a hukumance, wanda wannan ɗan majalisa ya bayyana wani al'amari a matsayin wata ƙofa da ke nuna yiwuwar ƙasar Rasha ta taimakawa da ƙasar Iran da ci gaban wannan makamashi na nukiliya. Ɗan majalisar da ya bayyana cewa bayanan Medvedev sun bayyana kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Rasha. Sai dai har zuwa wannan lokaci hukumomi ba su bayyana wani al'amari tsakanin ƙasar ta Rasha ko kuma ƙasar Iran akan jawabin ɗan majalisar ba. Idan rahotanni namu suka tsallaka zuwa ƙasar Siriya kuwa, waɗansu rahotanni da ke fitowa daga cikin ƙasar a halin yanzu sun bayyana cewa zanga-zanga ta sake ɓallewa a cikin wasu manyan biranen na ƙasar Siriya, inda aka bayyana cewa an samu arangama tsakanin masu zanga-zangar da kuma jami'an tsaro. Wasu majiyoyi da kafofin watsa labarai na ƙasashen waje sun bayyana cewa an samu tarukan zanga-zanga a cikin manya-manyan biranen ƙasar ta Siriya, ciki har da Latakia, Tartus da kuma Homs, inda aka bayyana cewa ɗaruruwan al'umma sun fito yayin da suke bayyana damuwarsu akan yanayin lalacewar tattalin arziki da kuma al'amuran yadda ake gudanar da mulki a ƙasar ta Siriya. Waɗansu majiyoyi da kafafen watsa labarai sun bayyana cewa an samu arangama a lokacin gudanar da zanga-zangar tsakanin masu zanga-zangar jami'an tsaro, sai dai har zuwa wannan lokaci ba a bayyana adadin waɗanda suka jikkata ko suka raunata ba, sai dai an tabbatar da cewa arangamar ta faru ne a lokacin da ake yunkurin tarwatsa taron masu zanga-zangar. So amma a cikin waɗansu rahotanni da ke fitowa daga ƙasar Amurka a yanzu yanzu fa sun bayyana cewa hukumomin tsaron shige da fice na ƙasar ta Amurka, ma'ana US Immigration Authorities, an bayyana cewa sun tsare wani babban malamin jami'a a jami'ar Oklahoma wanda aka bayyana cewa ya kasance ɗan asalin ƙasar ta Iran. Majiyoyin tsaro a ƙasar ta Amurka sun bayyana cewa an tsare Vahid Abedini ne domin binciken abin da ya shigo da shi cikin ƙasar ta Amurka tare da binciken nahiyar da ya fito. Sai dai har zuwa wannan lokaci kafafen watsa labarai a ƙasar Amurka ba su bayyana asalin dalilin tsarewa ba, amma an bayyana cewa har zuwa wannan lokaci malamin yana ƙarƙashin kulawar hukumomi a ƙasar ta Amurka. To a cikin wani rahoto daga cikin gidan ƙasar Isra'ila kuma, hukumomin watsa labarai a harshen Hebrew sun rawaito wani labari cewa shugaban majalisar ministocin ƙasar, ma'ana shugaban majalisar ministocin ƙasar Jamus, zai kawo wata ƙwarya-ƙwaryar ziyara zuwa ƙasar Isra'ila, wadda aka bayyana wani al'amari a matsayin ziyara ta farko wadda wani shugaba a tarayyar Turai zai kawo zuwa ƙasar Isra'ila a cikin shekara guda da ta gabata. Masana a harkokin diflomasiya sun bayyana cewa wannan ziyara fa za ta shafi tattaunawa ne akan abubuwan da suke faruwa na tsaro a cikin yankunan na yankin Gabas Tsakiya, tare da sake kulla hulɗar diflomasiya da kasuwanci, musamman a matsayin Jamus na jagora a cikin yankin ƙasashen tarayyar Turai. Daga Venezuela kuwa, gwamnatin ƙasar ta ciki ƙasar Amurka sakamakon sanya wasu ayarin jama'a da ƙasar ta Amurka ta yi a cikin ƙungiyoyin ta'addanci. Gwamnatin ƙasar Venezuela ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar ta bayyana damuwarta akan sanya sunan wata hamshakiyar ƙungiyar masu fataucin miyagun ƙwayoyi wanda ƙasar ta Amurka ta ayyana ƙungiyar a cikin rukunin ƙungiyoyin ta'addanci wanda ƙasar ta Amurka ke sanya wa ido a kai. An bayyana cewa wannan al'amari fa ya janyo sabon cece-kuce a tsakanin ƙasashen, kasancewar ƙasashen sun jima suna fama da tsamin dangantakar diplomasiya a tsakaninsu, inda a ɓangare guda ƙasar Venezuela ta bayyana cewa wannan al'amari fa ka iya takaita ko kuma ka iya ƙara janyo tsamin alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙasar Amurka a nata ɓangaren ta bayyana cewa ta ɗauki wannan mataki ne kasancewar wannan ƙungiya tana da alaƙa da waɗansu ayyuka na rashin tsaro da ake da suke gudana a cikin yankunan. Sai dai a ɓangaren Caracas ta bayyana wannan mataki a matsayin abin da bai dace ba, inda ta bayyana cewa ƙasar Amurka ta yi haka ne domin kawai ta ɓata wa ƙasar ta Venezuela suna a idanun duniya.